Yara yara,
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta. Gata gata nan ku. Tazo tazo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wata ‘yar gata. A da can an yi wani mutum da matarsa mai suna Kande. Suna nan suna nan sai matar nan ta ɗauki ciki. Bayan wata 9 sai ta haifi ‘ya mace. Sannu a hankali ta yaye goyon, sai kuma ta sake samun wani cikin, nan ma ta haifi ‘ya mace. Sai mijin ya ce shi fa yanzu ya fi son a samu ɗa namiji wanda zai gaje shi. Ya ƙara da cewa wannan rashin ɗa ya dame shi ƙwarai da gaske, ya rasa abin da zai yi. Wani lokaci sai ya yi tunanin ko ya je wajen boka ne, wani lokaci kuma ya yi tunanin zuwa wajen ɗan duba, wasu kuma sai suka ce abin da ya kamata shi ne ya je shi asibitin zamani, amma ya ƙi saboda ɗimbin jahilci. Can sai ya yi tunanin ya ƙara aure, shi kenan ana haka sai ya auri wata mace mai suna Jummai. Suna nan suna nan Jummai ta samu juna biyu, sai ta yi sa'a, ta haifi ɗa namiji. Ganin haka fa sai gogon naka ya ƙaurace wa Kande baki ɗaya, har ma ya tare a ɗakin amaryarsa, kuma babu abin da ya rage wa ɗanta. Duk abin da yaron nan ya ce yana so sai uban nan ya yi masa. Sauran ‘ya'yan kuwa, wato ‘ya'yan matan nan Kande, uwarsu ce ke nemo abin da suke buƙata ta ba su. Takaici da baƙin ciki suka jawo ciwon ajali ta haɗi zuciya ta mutu. Yaran nan suka faɗa hannun kishiyarta suka shiga shan wuya, kullum duka da zagi. Shi kenan sai wata rana Jummai ta ce ita fa ta gaji da ganin yaran nan, saboda haka ta shawarci mijinta cewa ya kama su ya kashe su a huta. Ba tare da wani musu ko jan ƙafa ba mijin nan ya ce to, yanzu wace iriyar guba za mu ba su su ci domin su mutu? Da haka suka kwashi kwanaki suna tunanin yadda za su yi, sai Jummai ta kawo wata dabara, ta ba mijinta wata zumbuɗaɗɗiyar wuƙa mai ɗan karen kaifi da wata doguwar igiya. Ta ce ya ja igiyar zuwa daji, duk inda wannan igiya ta tsaya to a nan ne zai sharɓa waɗannan yara da wuƙan nan. Ya ce to, sai ya kira yaran nan ya ce ku zo mu tafi, saboda tsananin tarbiyyar da mahaifiyarsu ta ba su. Allah sarki, ba su yi wata wata ba, babu wata gardama, suka ce to baba, mu je. Suka yi ta bin sa har suka je inda igiyar nan ta ƙare a cikin dokar daji. Sai ya zare wuƙar nan zai kashe su, amma kuma sai tausayi ya kama shi, su kuma suka zura masa ido suna kallonsa. Ba su yi magana ba, ya dai kasa kashe su, sai ya tafi ya bar su a gindin wata bishiya. Da ya koma gida sai ya ce wa matarsa ai ya gama aiki. Yaran kuwa suka yini suka kwana da yunwa, ba alamar gari balle su sa ran samun ruwa ko kalaci. Kwana da kwanaki suna cikin wannan zaman zulumi, sai ƙaramarsu ta ce da yayarta, "Yaya, wannan wahala ta ishe ni, ki kashe ni mana ko na huta." Sai yayar ta ce, "In kashe ki, ni kuma wane ne zai kashe ni? Mu zauna haka duka har ranar da kwanakinmu zai ƙare, wato mu mutu tare." Haka suka zauna sai ranan nan ƙaramar tana wasan tone-tone, sai kuwa ta tono aya ƙwaya ɗaya, sai ta ce da yayarta, La, ga aya! Da ta ci gaba da tonon sai ta sake ganin wata ayar. Sai yayar ta ce, da alamar dai ayar nan tana da yawa a nan. Sai ita ma ta kama tono, sai ga aya da yawa. Ba su ɓata lokaci ba suka ci ayar nan har suka ƙoshi, kowacce ta yi gyatsa. Sai suka ce, ina ma za mu samu ruwa. Garin dube-dube suka hango rafi da ruwa garai-garai yana ɓulɓula, suka sha. Daga nan suka shiga tunanin yadda za su koma. A halin haka kwatsam kamar daga sama sai suka ga wani gida a gabansu, suka shiga. Ba irin abin biyan buƙatan da babu a cikin wannan gida, irin na gidajen masu sukuni. Suka shige cikin wannan gida suka yi zamansu. Nan dai suka rayu shekara da shekaru. Wata rana sarki ya hau kilisa haɗe da farauta irin ta nishaɗi da sarakai kan yi, ya shiga dajin. Da ya je dab da gidan yaran, ko da yake bai ga gidan ba, sai ya ja linzami ya yada zango a nan. Fadawa da sauran 'yan rakiya suka kafa ƙaraga. Sarki ya harɗe ya tura a nemo ruwa, sai 'yan aiken nan suka ci karo da ɗaya daga cikin 'ya'yan matan nan. Ga ta nan kyakkyawa. Ganin ta fa sai suka kai wa sarki tsegumi, sai ya ce da su, mu je in ganta da kaina. Suka wuce gaba, sarki na biye. Da suka ganta sai ya tambaye ta, ke kuma wannan yarinya me ya kawo ki nan? Sai ta ce, ai gidanmu ne a nan. Sarki ya ce, ke da wa? Ta ce, ni da yayata. Sarki ya ce, ina son in aure ki, za ki yarda? Jin haka ba ta yi magana ba, tana murmushi ta ce, saboda me za ka aure ni? Sarki ya ce, saboda kyawunki da natsuwarki. Ta ce, ai da ka ga yayata, ƙila ita za ka fi so, saboda ta fi ni kyau da natsuwa da komai. Sarki ya ce, to, mu je in ga yayar taki. Ta wuce gaba, sarki da wasu mutanensa na biye da shi. Suka je, sarki ya ga lalle ya kamata ya auri yayar. Ita kuma bayan sun yi ɗan taɗi sai ta yarda. Aka bi duk hanyoyin da al'ada da tsari aka ɗaura aure. Sarki ya sa aka ɗauki matarsa da ƙanwarta sai fadarsa. Kamin akwai wani lokaci kuma baban yaran nan ya mutu a cikin mummunan talauci. Haka kuma matarsa Jummai, wacce ita ce sanadin kora su daji, ya barta cikin talauci mai zafin gaske. ‘Ya'yan da ta haifa da shi kuwa daman sun kangare, sun fi ƙarfinta, a kullum sai sun ja mata wata rigima, ba kuma mai son ya yi wata harka da su. Da wuya ta kai wuya sai suka shiga tallar daddawa, yawanci Jummai tana fita tare da su ne. Wata rana sai suka shiga fadar tallan suka ce, ga daddawa. Da jakadiya ta ji talla sai ta fito ta ce, kawo daddawa. Suka kai, bayan ta taya sai ta je ta kira ɗaya daga cikin matan sarki, sai aka yi sa'a wadda kuma ita ce ‘yar kishiyan Jummai. Da matar sarki ta zo ta kalli Jummai sai ta yi dariya ta ce, ke ina mijinki yake har kika shiga tallar daddawa? Jummai ta ce, ai mijina ya rasu da daɗewa. Matar sarki ta ce, wayyo Allah, Allah ya ji ƙansa, amma kin ko shaida ni? Jummai ta ce, a'a, amma dai kamar na san fuskar. Matar sarki ta ce, ni kam ban manta da ke ba, ai da can na san kina da wata kishiya mai suna Kande, da ta rasu kika sa mijinku ya kashe ‘ya'yanta duka, saboda su mata ne baya son su. Jummai ta ce, eh kuwa, lalle an yi haka. Matar sarki ta ce, to ai mu ne babanmu bai kashe mu ba. Sai ta kira ƙanwarta ta ce, to ga mu da ranmu ba mu mutu ba. Da jin haka sai nan da nan Jummai ta durƙusa tana tuba tana baiwa matar sarki haƙuri, a cewarta kada a tuna baya a manta. Jakadiya ta ce, to, yanzu ina gidanku yake? Jummai ta ce, ai ba ni da gida, muna tsugune ne a wata ‘yar bukka a can bayan gari.
Daga nan sai matar sarki ta je ta gaya wa mijinta abin da ya faru. Sarki ya ce, "To, shi kenan, tun da kin yafe masu, ai sai mu ba su masauki." Aka ba su gida suka zauna, kullum ana ciyar da su. Ƙanwar matan sarki kuma wani abokin sarki mai arziki ya zo ya aure ta. Yanzu haka dai suna can suna cin duniyar su da tsinke. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan kuna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo, ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan auren yaya da ƙanwa. An yi wani yaro mai suna Dawi a wani ɗan ƙauye da ke yamma da wani rafi. Yau da gobe da ya girma, ya yanke shawarar cewa gara ya fita neman wadda zai aura. Don haka ya sami wata kyakkyawar sarƙar wuya, ya ƙulle ta, ya tafi da ita bakin rafi inda 'yan matan garin kan je ɗaukar ruwa. Dabararsa ita ce duk yarinyar da ya lanƙaya wa wannan sarƙa a wuya, to ita ce za ta zamo matarsa. Da isowarsa bakin rafin, sai ya tarar da 'yan mata da yawa har da ƙanwarsa a cikinsu. Ya kira su, su duka suka jeru, ya riƙa gwadawa kowacensu wannan sarƙa. Idan ya sawa wannan, sai ya ga ta yi mata yawa, idan ya gwada ma wannan, sai ya ga ta mata kaɗan. Da haka har ya zo kan ta ƙarshe, ashe ƙanwarsa ce, yana mallaka mata wannan sarƙa, sai kuwa ta yi mata daidai kamar an auna. Daga nan sai Dawi ya ce, tun da haka ne, to ita ce zai aura. Sai ƙanwar ta ce, "Ina ka taɓa jin wa da ƙanwa sun auri juna?" Sai Dawi ya ce, ai a tabau bai ga abin da zai hana auren nan ba, sai ma ya ce ya ma aure ta ya gama. Ya kama hanya ya koma gida. Dawi yana zuwa sai ya sami mahaifinsa a ƙofar gida, ya ce da shi, "Baba, ina so sanda ƙanwata ta dawo daga rafin nan, idan ta ce maka sannu mutumin nan sai ka amsa, idan ko bata ce maka haka ba, ka ƙyale ta." Mahaifin Dawi bai nemi ƙarin bayani ba, sai dai kawai ya amsa da to. Haka kuma Dawi ya shiga cikin gida ya sami mahaifiyarsu, ita ma sai ya ce mata, "Iya, idan ƙanwata ta dawo daga rafi ta ce sannu iya, kada ki amsa, amma idan ta ce sannu matar nan sai ki amsa." Mahaifiyarsa ma ba ta yi musu ba, ta ce da shi to. Mahaifan Dawi ya zamana sun amince da abin da ya buƙaci su yi, amma ba su san dalili ba. Haka aka yi, da Awa ta dawo daga rafi ta tarar da mahaifinta a ƙofar gida, sai ta ce, "Sannu baba." Sai ta ji shiru bai amsa ba. Ta yi ta haka har sau biyar bai kula ta ba, sai ta wuce cikin gida ta sami mahaifiyarta ta ce, "Sannu iya." Nan ma sai ta ki amsa mata, ta sake gaida uwar, amma ta ƙi tankawa, sai ta fara kuka. Nan take ta tattara kayanta, ta ce ita fa za ta bar garin tunda iyayenta sun ƙi ta. Ta kama hanya tana tafiya, sai ɗaya daga cikin ƙawayen nan nata ta tambaye ta, ta ce, "Awa, ina za ki?" Sai ta ba ta labarin abin da ya faru.
Sai ƙawar ta ce, "Ƙawata, ko ina za ki, za mu tafi tare." Sai Awa ta gode mata, suka fara tafiya har suka fita daga wannan ƙauyen. Suka shiga daji, sannu a hankali suka ƙure kurmi, suka shiga yankin da babu bishiyoyi da ƙoramu, sai rairayi tilis irin na hamada, ga rana mai zafi kamar ta narkar da su. Suna cikin tafiya sai suka hango Dawi a kan raƙumi, sai ƙawar Awa ta ce, "Ga yayanki can yana zuwa, Awa." Da ya iso sai ya ɗora ƙawar Awa a kan raƙuminsa, ya ƙi ɗora Awa. Da ta ga haka sai ta kama rera waƙa tana cewa, "Dawi, Dawi ɗan uwana, Dawi, Dawi ɗan uwana, ɗora ni a kan raƙumi. Dawi, Dawi ɗan uwana, ɗora ni a kan raƙumi." Shi kuma Dawi sai amsa mata yana cewa, "Ki ce da ni, ni mijinki ne, in ɗora ki a kan raƙumi. Ki ce da ni, ni mijinki ne, in ɗora ki a kan raƙumi." Sai ta mayar masa tana cewa, "A'a, ba za ni faɗa ba, daure ka ɗora ni a kan raƙumi. Ba za ni faɗa ba, daure ka ɗora ni." Haka suka dinga yi wa juna musu, amma ya ƙi ɗora ta a raƙuminsa. Rana kuwa tana ta gasa ƙafafuwanta, ta fara jin jiki har ta fara tura gutsinya hannayenta a ƙasa kamar mai rarrafe, amma ya yi ƙememe. Sannu a hankali zafin rana ya sa hannayenta suka sale, suka yi jazur, amma ko ya kula. Haka Awa ta yi ta fama har suka isa wani gari. Suka bi ta bayan gidan sarki, sai wata baiwar sarki ta fito zubar da shara ta gansu. Ga Awa cikin wahala, hannayenta da ƙafafuwanta sun sale. Sai ƙawar Awa ta yi wa baiwar bayanin al'amarin ƙawarta, sai ta tausaya mata. Baiwa ta je wajen sarki ta faɗi ta gaisuwa ta ce, "Ran sarki ya daɗe, gashi yau mun sami baƙi suna cikin matsala, ko za a ba su masauki?" Nan take sarki ya umarci a ba su masauki. Baiwa ta koma ta shigo da baƙi, ta nuna musu masauki suka shiga, suka yi zamansu har suka fara zama 'yan gari. Amma fa halin da Awa take ciki yana ƙona mata rai, kuma kullum in dare ya yi sai ta fara waƙa tana kuka. A haka har dai sarki ya ji muryarta kuma ta yi masa daɗi, ya sa aka tura masa Awa da ƙawarta. Ya tambaye su, suka yi masa bayani mai gamsarwa. Sarki ya yaba da halayen Awa, kuma sai ya ce idan za ta amince zai aure ta, amma da sharaɗin cewa washe gari da safe za ta shiga cikin rumbun ƙwai ta ɗebo wadda za ta dafa masa. Nan da nan zancen auren Awa ya bazu a gidan sarki, sai matan sarki suka fara gunaguni suna cewa ai sarki zai auri mai salallen hannu da ƙafa. Haka suka shiga yin mita. Uwar gida ta ce, idan yarinyar da sarki zai aura ta fito da ƙafafuwa da hannayenta ba a sale ba, to a daka buhun barkono, ita kuma za ta shaƙe shi ta hancinta gaba ɗaya. Sai ta biyun ta ce, ni kuma a ɗora ni a kan doki a sallame ni. Ta uku daga cikin matan sarki sai ta ce, ni zan shanye buhun gishiri a take. Ita kuwa Awa da ta ji haka sai hankalinta ya tashi matuƙa, ta shiga kukan takaici. Da dare ya yi sai ta ce wa ƙawarta, don Allah ni dai ki goya ni mu gudu. Ƙawar ta amince. Da suka fita a sace sai suka kama gudu a dajin har ƙawarta ta gaji. Sun zauna suna hutawa sai kwatsam ga wata tsohuwa ta bayyana a gabansu kamar daga sama ta faɗo, sai ta ce, yaran nan me ya kawo ku nan war haka? Sai suka kwashe labarin yadda suka bar gida har ya kai ga zuwarsu wannan wuri. Suka gaya mata, tsohuwa ta tausaya musu sai ta ce, to zan taimake ku ku koma gidan sarki. Ta ƙara da cewa Ƙawar Awa ta samo mata taɓo, da ta je ta kawo, sai tsohuwa ta kama shafe ƙafafuwa da hannayen Awa da suka sale da wannan taɓo. Da ta gama sai ta ce wa Awa ta tashi ta sami ruwa ta wanke taɓon. Awa tana yin hakan sai ga hannaye da ƙafafuwanta sun koma kamar yadda suke a da. Kai idan ka gani za ka ce kamar ma ba su taɓa salewa ba. Ita da ƙawarta da tsohuwa suna ta murna. Awa ta yi wa tsohuwa matuƙar godiya suka koma gidan sarki. Da gari ya waye sai aka tara matan sarki gaba ɗaya suka sake maimaita alwashin da suka ɗauka. Sai ga Awa amaryar sarki ta fito da hannaye da ƙafafuwarta garau ta ci ado. Abin gwanin ban mamaki da sha'awa, tana takawa ƙwas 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 har bakin rumbu ta ɗebo ƙwayaye. Matan sarki kuwa suka buɗe baki suna kallon abin da ya fi ƙarfinsu. Sarki ya sa aka kama su aka hukunta su kamar yadda suka nemi a yi masu. Awa ta zauna daram a matsayinta na matar sarki. Dawi kuma aka yi masa goma ta arziki. Bayan haka sarki ya haɗa shi da mutanensa da kaya mai yawa, ya ce su raka shi garinsu ya sanar da mahaifansu batun auren. Ya ƙara da cewa idan iyayen suna so su yi ƙaura zuwa ƙasarsa zai karɓe su da hannu bibbiyu. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan littafi ta Taskar Tatsuniyoyi wacce cibiyar Dr. Bukar Usman ta wallafa. Ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan kura da gizo. Kura da gizo ne suka haɗa zama a wuri guda, sai gizo ya ɗauki kanshi shi ne ƙarami, har ma yakan ce da kura ita ce yayarsu. To kura da rashin wayo, kullum idan suka je neman abinci tare, sai gizo ya samu ya ci ya ƙoshi, amma kura sai ta zauna da yunwa. Wannan ya sa kura ta fara jin haushin gizo. Suna nan dai a haka, har wata rana aka gayyace su biki a wani daji. Tun daga ranan ita kura ta fara ƙulle-ƙullen yadda za ta yi da gizo saboda haushin da take ji nashi. To daman a hanyar garin akwai wani babban gulbi mai ruwa maƙil da zurfi gami da faɗi. Da suka isa gaɓar gulbin sai gizo ya ce, "Ni fa ba zan iya haye gulbin nan ba, saboda haka zan koma gida." Kura na jin haka sai ta ce, "Haba gizo, zo in goya ka, in hayar da kai mana." Sai gizo ya ce, "To." Kura ta goya gizo suka haye, suka isa wurin bikin nan, aka gama suka kama hanyar komawa gida har suka ƙara isa gaɓan gulbi. Kura ta sake goya gizo, sai dai a wannan karon da suka isa tsakiyar gulbin sai ta jefar da shi a cikin ruwan. Gizo bai iya ruwa ba sai ya nutse. A can ƙasa sai ya tarar da wani gari kamar wata sabuwar duniya. Ga samari masu yawa, kowa da loɓa, ba a yi masa kaciya ba. Ya kama yawo a cikin garin har ya tarar da wasu mutane a zaune suna shan iska. Sai ya dube su ya ce, "Dama na ji duk garin nan an ce ba mai kaciya, shi ne na zo in yi wa ‘ya'yanku kaciya." Sai suka tambaye shi suka ce, Kai wanzami ne? Gizo ya kada baki ya mayar da jawabi, ya ce, "Eh, ni wanzami ne ko a can garinmu, kuma dama niyyata idan na yi kwana 7 a nan zan koma ƙasarmu." Ya ƙara da cewa, kwana 7 ake yi ana yin kaciya, kuma idan kuka bani yaran da zan yi musu kaciyar. Gizo ya ce ba za ku sake ganin su ba sai bayan kwana 7, sai dai za ku rinƙa kai musu kayan daɗi, domin haka ake yi wa 'yan shayi a garinmu. Mutanen gari suka amince suka tara wa Gizo yara, ya yi musu rauni da sunan kaciya, domin kuwa ai bai iya ba. Duk da haka, iyayen yara suka riƙa kai wa Gizo kaji da nakiya gami da ganda da dai sauran kayan daɗi. Gizo yana cinyewa. Yunwa da cuta kuma suka kashe waɗannan yara. Da kwana 7 ta cika, sai Gizo ya tara mutanen garin ya ce da su, shi fa zai tafi, amma kada wanda ya buɗe ɗakin da yaran nan suke ciki sai sun fitar da shi daga cikin wannan ruwa, don haka ake yi a garinsu. Mutanen kuwa suka amince da maganar da Gizo ya yi. Nan take aka sa wani kurma daga cikin 'yan garin ya raka Gizo, saboda farin ciki da aikin da suke zaton cewa Gizo ya yi masu na yi wa 'ya'yansu shayi. Sai mutanen garin suka haɗa masa goma ta arziki. Bayan kurma ya yi nisa da Gizo akan hanyar fitar da shi daga cikin wannan ruwa, sai mutanen garin suka buɗe ɗakin yaran, aifa nan suka tarar da su duk sun mutu. Sai suka bi bayansu a guje suna cewa, "Kurma, kurma, ka dawo da shi, ya yi mana ɓarna." Da mutanen suka kusa riskarsu, sai kurma ya tambayi Gizo ko me waɗannan mutane suke cewa, sai Gizo ya ce, "Wai sun ce ka ƙara gudu, ruwa ya kusa zuwa." Sai kurma ya ƙara gudu, da haka da haka har kurma ya fitar da shi. To dama ya sami kifi da yawa a cikin wannan ruwa. Da ya fita sai ya hura wuta a gindin dutse yana gasa kifin. In ya gasa ɗaya sai ya ajiye a bayan dutsen, in ya sake gasa wani sai ya ajiye a bayan dutsen. Bai sani ba, ashe kura tana laɓe. Da ya ajiye kifin sai kura ta cinye, da haka da haka har ta cinye kifin duka. Da Gizo ya juya sai ya ga babu kifinsa, kura ta cinye. Ya rasa abin da zai yi, sai ya ce, "Haba yaya kura, ƙaƙa za a yi kimin haka?" Suna cikin haka ne sai ga matan zabbi sun zo wucewa. Sai Gizo ya ce, "Haba zabbi, yaya kuke tafiya da yanga ɗagwas-ɗagwas ba za ku gaishe mu ba, bayan ni ne na yi muku wannan zanen da kuke yanga da shi?" Sai kura ta ce, "Tun da kai ne ka yi musu zanen nan mai kyau haka, ai ya kamata ni ma ka yi mini." Sai Gizo ya ce, "A'a yaya kura, ba zanen ba ne, juriya sanda ake yin sa ne ita ke da wahala." Sai kura ta ce, "Eh, duk da haka ni zan iya." Gizo ya ce, "Ki sani fa sai an ɗaure ki kafin a yi zanen." Kura ta dubi Gizo ta ce, "Kai dai ɗaure ni ka yi mini." Sai Gizo ya ɗaure ta ya ce, "In kin ji inda bai ɗauri sosai ba, ki gaya mini domin in ɗaure ki tamau." Kura ta ce, "Ban ɗauri ba daga dama, ƙara ɗaure ni sosai." Gizo ya sake ɗaurewa, da haka da haka har Gizo ya ɗaura kura gam. Daga nan ya sa wuƙa a cikin wuta ta yi jawur, sai ya cire ya ɗaɗarawa kura. Duk lokacin da ya sake ɗaɗara mata sai ta yi ƙaraji da kuka kamar tashin duniya. Tun tana kuka har ta fara haɗawa da magana, tana cewa, "Wayyo Gizo, da zafi." Shi kuwa Gizo sai ya ce, "Shin ko kin manta da kifina da kika cinye? Ni ma sai na rama." Da ya gama zana kura sai ya tafi, ya bar ta a ɗaure cikin wahala. Can sai ga gara, gara na zuwa wucewa sai kura ta dube ta ta ce, "Don Allah gara, kwance ni." Sai gara ta ce, "In kwance ki ki cinye ni?" Kura ta ce, "Na rantse ba zan cinye ki ba." Gara ta ce, "To shikenan." Ta amince ta kwance kura. Saboda rashin cika alkawari da kura ta ga ta kuɓuta, sai kawai ta lamushe gara Ta je gindin wata bishiya ta tsuguna. To ashe Gizo yana kan bishiyar. Kura tana ta zancen zuci har dai maganar ta ta fito fili tana cewa, "Ina ma zan ga Gizo yau in cinye shi?" Ɗaga kanta ke da wuya sama sai ta hango Gizo. Tana buɗe baki sai Gizo ya yi mata fitsari a ciki. Wannan ya sa kura ta ce, "Wane ne ya yi mini wannan mugun abu?" Sai Gizo ya ce, "Ni ne Gizo." Kura ta ce, "Yauwa, dama kai nake nema, maza ka sauko in cinye ka." Gizo bai ɓata lokaci ba sai ya sauko ya ce, "Ni fa ba zan hana ki cinye ni ba, amma yanzu ina jin kashi, ai bai kamata ki cinye ni da kashi a cikina ba, domin zai dame ki da wari, ki bar ni mana in je in yi kashin tukuna." Sai kura ta ce, "To, zan yi haƙuri, amma ka yi a nan kurkusa." Sai Gizo ya ce, "Ai in na yi a kusa da ke dole ne za ki ji wari, saboda kashina yana da wari ainun." Sai kura ta ce, "To tafi can." Da Gizo ya yi nisa ya ce, "In yi a nan?" Sai kura ta ce, "A'a, ƙara gaba dai." Gizo ya yi gaba ya ƙara cewa, "In yi a nan?" Kura ta ce, "A'a, ƙara dai." Da haka da haka har ta kai Gizo ya ɓace, kuma baya jin maganar kura saboda nisa. Kura ma ba ta jinsa, ta yi ta jira, amma Gizo bai dawo ba, sai ta bazama nemansa. Gizo kuwa saboda ya san tsiyar kura sai ya yaɓa jikinsa da taɓo sai ka ce wani dodo. Don haka ko da kura ta je inda yake ba ta gane shi ba, ta tambaye shi, "Kai mai jiki da taɓo, ba ka ga Gizo ba?" Sai Gizo ya ce, "Ɗazu na gan shi da ya yi nan sai ya yi can, in ya nuna ta nan sai ya nuna ta can, in kura ta bi nan da gudu sai ta koma can da gudu." Da haka da haka har Gizo dai ya gajiyar da kura tilis. Daga ƙarshe dai sai kura ta faɗi ta mutu ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan muna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. Tatsuniyoyin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta wallafa. A madadin ita cibiyar, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan taure da kura. Wani taure ne da ya ɗauki kansa kamar wani sarki, ya ce wa ‘yan uwansa duk wanda ya je dajin kuraye ya dawo lafiya ƙalau, to za su naɗa shi sarkinsu. Jin wannan alwashi ke da wuya sai wani taure ya yi farat ya ce, "Ni zan je." Aka ce to, sai ya kwanta da wuri domin ya yi sammako. Washe gari kafin rana ta fito ya kama hanya, bai ko tsaya shan ruwa ko kiwo a hanyar ba har sai da ya isa garin kurayen. Suka yi maraba da zuwansa. Can sai ya sami wani dattijon kure ya ce, "Ina so ka sa a raka ni gidan sarki." Da aka kai shi fada sai ya tsuguna gaban sarkin kuraye ya ce, "Ranka ya daɗe, na zo ne ko za ka taimake ni da masauki mu zauna tare." Sarki na jin haka sai ya tambaye shi, ya ce, "Kana ganin zamanmu a gari ɗaya zai yiwu kuwa?" Taure ya dubi sarki ya ce, "Ai zai yiwu ranka ya daɗe, saboda kana da kirki, kuma idan ka hana talakawanka cinye ni dole su ji maganarka." Sarki ya sa aka nemi fili aka yi wa taure rumfa da turke. Bayan an nuna masa masauki sai ya ce yana son ya tafi kasuwa. Aka sa kuraye uku majiya ƙarfi suka raka shi. Ya sawo gora mai kyau Ya kuma sayi zuma ya zuba a goran har sai da ta cika. Da suka koma, sai ya ce zai je garinsu domin ya sanar da mutanensa sabon mazauninsa. Ya roƙi sarkin kuraye ya haɗa shi da ‘'yan rakiya. Aka haɗa shi da matasan kuraye guda uku su tsare lafiyarsa. Suka kama hanya suna tafiya, sai kura ɗaya ta ce, "Kai, ni fa na gaji." Sai tauren nan ya ce, "In za ki koma, ki koma." Wannan kura sai ta juya ta kama hanyar komawa dajinsu. Sauran suka ci gaba da tafiya. Bayan sun ɗan huta can, sai kura ta biyu ta ce, "Ni ma na gaji." Sai taure ya ce, "In za ki koma, ke ma ki koma." Ita ma ta juya ta kama hanyar dajinsu. Ita ma 'yar rakiyar taure da ta rage sai ta fara tunanin yadda za a yi ta kashe shi, amma ta rasa dabara. Suka ci gaba da tafiya, can sai suka haɗu da zaki manyan dawa. Bayan ya tsaye da su, ya tambaye su, "Ina za ku?" Sai taure da mai rakiyarsa suka ce, "Za mu je neman abinci ne kawai a daji." Sai zaki ya ce, "Ni fata nake nema." Taure na jin haka sai ya ce, "To ga kura nan, ai sai mu yanki fatar ta a cikin sauƙi." Taure da ƙarfin hali ya yanki fatar kura ya tsoma a zuma ya ba zaki. Da zaki ya sa a baki, sai ya lumshe idanunsa saboda zaƙin zuma ya ratsa shi. Taure ya sake yankawa zaki fatar ya tsoma a zuma ya ba shi. Haka dai ya yi ta yi. Da kura ta ga haka, sai ta falle da gudu domin kada a kashe ta. Zaki kuma ya bi ta a guje. Ganin haka fa, sai taure kawai ya kama hanyar garinsu har ya isa lafiya. Da zuwa ba wata ɓata lokaci aka naɗa shi sarkin garin. Yanzu haka dai yana can yana sarautarsa cikin jin daɗi. Ƙurungus kan kusu. Wannan kenan. Yara yara, tun da muna da sauran lokaci, ku biyo mu domin mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar mu ta gaba tatsuniya ce a kan kura da kurege. Kurege dai yana girmama kura, amma kura ba ta raga masa, kullum takan gallaza masa. Suna zaune haka sai wata rana kura ta je ta zauna a wani wuri. Kurege kuma yana tafiya sai ya tarar da an ajiye ƙullin gyaɗa mai yawa. To kowa ya san kurege da kwaɗayin gyaɗa. Ashe dama ƙullin an sa tarko ne, shi kuma kurege ya gane haka. Amma bai san yadda zai yi ya kwance tarkon ba. Yana cikin tunani sai ya hangi kura, nan da nan ya kama kuka. Da kura ta ga haka sai ta tambaye shi, ta ce, "Me ya same ka?" Sai kurege ya ce, "Mattan ne ya ƙwace min ƙullin gyaɗa kuma ya doke ni." Kura ta ce, "Mattan ɗin da nakan buga har ma in ka da shi a ƙasa shi ne zai ƙwace abinka? Ka je ka gaya masa kafin in zo ya baka abinka." Da kurege ya kewaya ya dawo, sai ya ce wa kura, "Ai ya ƙi ya bani kayana, wai kuma ma baki isa ki karɓa mini ba." Ya ce daga ni har ke zai haɗa ya gama da mu. A fusace kura ta ce, "Ya manta nakan ja kunnensa? To bari in je da kaina, ka nuna mini shi, ka ga abin da zan yi." Suka kama hanya, kura na biye da kurege gazam gazam. Da suka je sai kura ta ga abin ba tsari, haka kuma ta raina abin da ta gani. Sai ta dubi kurege ta tambaye shi, "Yaya ne ma sunan wannan abu da zai rena ni?" Kurege ya ce sunansa Mattan. Kura ta ce, "Yawwa Mattan, ka ba yaron nan abinsa, don ka gan shi yaro ne ka ƙwace masa, kuma har za ka raina ni?" Kura ta ji shiru ba a tanka mata ba, ta sake yin tsawa, ta ji shiru, sai ta ce, "Mattan, na ga yanzu ka raina ni, zan yi maganinka." Har yanzu dai kura ta ji shiru. Wannan ya sa kura ta matsa kusa ta dunguri tarkon, sai ya kama ƙafanta. Tana kicikicin ƙoƙarin kuɓucewa, ƙafa ta fara jini, rauni yana ƙara buɗewa. Sai ta kalli tarkon nan ta ce, "Haba Mattan, ka sake ni mana, ai ko a da ba ma wasa haka. Idan ranka ne ya ɓaci, to ka yi haƙuri." Da ƙyar dai kura ta kuɓuta da ƙafa ɗaya, sai ta dubi kurege ta ce masa, "Kai da karambananka, daga yau kada ka sake shigar da ni cikin rigimarku da Mattan, kada kuma Ka sake jan rigima da wanda ya fi ƙarfinka. Kurege ya yi mata gwalo a sace, ya ce to, ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan mun ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. A madadin cibiyar Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce a kan mace da ‘ya'yanta uku. Wata rana wata mata mai ‘ya'ya uku ta tafi daji neman itace, sai hadari ya taso kuma ba ta da mafaka a kusa. Ga iska, ga gari ya yi duhu, ta rasa yadda za ta yi, sai ta goya ‘yarta ɗaya ta riƙe namijin a hannu. To amma da ta ji wuya sai ta kiɗime, ta ga gara ta ajiye su ta huta. Daga baya ta saki namiji guda ɗaya, ta kama tafiya za ta bar shi a cikin daji mai ban tsoro. Da yaro ya ga haka, kuma da yake ya yi wayo sai ya ce, "Haba iya, yanzu za ki bar ni? Ni da zan gina miki gida, in kula da ke in ƙarfina ya kawo?" Jin wannan lafazi sai uwar ta mayar masa da cewa, "Gaskiya ne ɗana." Sai ta riƙe shi, ta kwanto ‘yar da take goye da ita ta yar. Da yarinyar ta ga za a bar ta a cikin wannan ƙurƙurmin daji, sai ta kada baki ta ce da uwar, "Haba iya, ko kin manta ni mace ce? Ni fa zan hura miki wuta, in yi miki girki, in ɗauko miki ruwa, in kuma yi miki share-share da wanke-wanke." Mahaifiyar ta ce, "Gaskiyarki ‘yata." Sai ta saki ɗan nata na biyun tana cewa, "Ɗana ka yafe mani." Shi kuma bai ce komai ba. Suka bar shi a cikin wannan hali, ya yi ta kuka abin tausayi, ga yunwa da gajiya da sanyi da iska da duhu da rugugin hadari. Can da aka yi wata walƙiya sai ya hango wata bishiya, sai ya rarrafa ya je ya fake a gindinta. Yana isa sai ya gane ashe bishiyar durumi ne, sai ya yi ta kici-kicin ya huda icen domin ya zubar da nono ya sha. Sai icen nan ya yi tambaya, ya ce, "Wane ne yake buguna haka?" Sai yaron nan ya ja da baya kamar zai ruga da gudu, amma jim kaɗan ya sake dawowa, ya sake huda icen. Durumi kuma ya sake tambaya da cewa, "Wane ne yake buguna haka ne?" Sai yaron nan ya juya zai gudu karo na biyu, sai bishiyar ta ce, "Kada ka gudu, zo ka gaya mini abin da ya same ka." Jin haka ya yi ajiyar zuciya, ya gaya wa Durumi cewa, "Mun fito saran itace ne tare da mahaifiyata da ‘yan uwana, hadari ya taso ya ruɗa ta ta yar da ni." Durumi na jin wannan bayani ya ce da yaron, "Buɗe ƙwaryar can." Da ya buɗe sai ya ga madara. Durumi ya ce, "Sha." Yaro ya sha ya yi gyatsa. Sai Durumi ya sake nuna masa wata ƙwaryar daban ya ce, "Buɗe." Yaro ya matsa kusa ya buɗe faifai, sai ya ga abinci irin na alfarma, ya ci sai da ya ƙoshi. Sai ya sa shi ya buɗe ƙwarya ta uku, ita kuma sai ga ta cike da farau-farau. Ya sha wannan farau-farau, jikinsa ya yi ƙarfi, tsoron da ke tare da shi ya ragu. Da Durumi ya fahimci cewa yaro ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya ce masa, "Ka ci gaba da zama a nan, duk sanda ka ji yunwa ka buɗe ƙoran nan, za ka sami abin da za ka ci da abin da za ka sha."
Yaro ya ce, "To, na gode." Sannan ya zauna tare da Durumi a dajin har ya girma. Duk sanda mutane suka zo wucewa kusa da Durumin, sukan tambaye shi abin da yake yi a wannan daji. Haka kuma shekara da shekaru suna neman sanin inda mahaifansa suke. A cikin wannan hali yaron yakan ce, "Kun ga wancan bishiyar? To ni ɗanta ne." Da tambayar ta yi yawa sai ya gaya wa Durumi, "Ga shi fa mutane suna ta tambaya ta da cewa suna son su san iyayena. Me ya kamata in gaya musu?" Sai bishiyar ta ce masa, "Kada ka sake yi musu magana, ga tsutsotsi nan ka kwashe su duka ka shuka." Sai ya kwashe ya shuka, sai Durumi ya ƙara umartansa da cewa, "Ka ɗauki bulala ka shauɗa wurin." Yaro ya yi yadda Durumi ya umarce shi, sai ga shanu garke-garke sun bayyana. Durumi ya ce, "Na mallaka maka su." Sai yaro ya fara fita kiwo. Wata rana da ya je kiwo sai wasu mutane suka gan shi suka tambaye shi, "Kai ɗan wane ne?" Sai yaro ya ce, "Ni ɗan wancan bishiyar ne." Mutane suka ce, "To, ashe kai ɗan wancan bishiyar ne?" Yaro ya ce, "Eh." Sai mutanen suka kama hanya suka gaya wa sarki cewa sun ga wani yaro matashi makiyayi mai shanu da yawa a dajinsa yana kiwo. Sarki ya ce a je a kirawo shi. Da aka je sai yaro ya ce a gaya wa mai girma, ina da dabbobi da yawa da nake kula da su, saboda haka ba zan iya barin su in je ba. Suka je suka gaya wa sarki, sai sarki ya ce ku je ku sake gaya masa ya zo ba da jinkiri ba, ni nake nemansa. Da suka kawo saƙon sarki sai yaro ya ce, ku gaya wa mai martaba cewa ya yi haƙuri, ba zan iya barin shanuna a dajin nan haka nan ba. Da mutanen suka je suka gaya wa sarki, sai sarki ya fusata ya ce ku je maza ku sare bishiyar. Da yaron ya je ya tarar da sun sare durumin sai ya fashe da kuka. Sai kawai ya ji bishiyar ta tambaye shi da cewa, kukan me kake yi? Ai ina nan daram. Kafin ka ƙifta ido sai kawai yaron nan ya ga durumi shirim a gabansa. Mutane suka sake gaya wa sarki, sai sarki ya ce ku je ku sare bishiyar har ƙasa. Suka koma suka ƙara sare bishiya. Yaro ya sake zuwa yana kuka, sai bishiyar ta ce masa, kar ka yi kuka, ga ni nan garau nake. Kafin safe sai bishiyar nan ta sake tsirowa har ma fiye da na da. Haushi ya kama sarki ya ce wa mutanensa a karo na uku, ku je ku sare bishiyar nan ku ƙona itacenta ƙurmus. Suka je suka yi haka, amma wani jijiyar bishiyan bai ci wuta ba. Da yaron ya ga an ƙona bishiyar sai ya ɓarke da kuka. Sai jijiyar ta ce masa, kukan me kake yi? Abin da za ka yi kawai ka ɗauke ni ka haɗa ni da zare ka ɗaure a jikin wani bijimin sa. Idan ka buge shi dukkanin shanun za su koma cikinsa, sai ka ja shi ka je wurin sarki. Sai yaron ya ce to, ya yi kamar yadda jijiya ya gaya masa. Ya kama bijimi da ja. Yana cikin tafiya sai ya tarar da wasu ‘yan mata suna jan ruwa a rijiya. Ya ce, ‘yan mata, ku ba ni ruwa mana in sha. Sai suka ce, saboda kana kiwon sa ɗaya za mu baka ruwa ka sha? Sai ɗaya daga cikinsu ta ce, ai ko da sa ɗaya ne ya kamata ya gaji da kiwonsa, ai ya kamata mu ji tausayinsa. Sai ta ɗebi ruwa ta ba shi ya sha, shi kuma ya yi mata kyauta. Yarinya ta dube shi ta ce, yau ni kam na ga mijin aurena. Ita da ƙawayenta suka bi shi. Suna cikin tafiya sai suka tarar da wasu mutanen kuma su ma suna jan ruwa a rijiya. Suka roƙe su ruwa, don Allah ku taimake mu da ruwa mu sha. Sai mutanen suka ce, ga ka da mata, me zai hana ta ja muku ruwan da za ku sha? Kuma don wannan sa ɗaya da kuke jaye da shi ne za ku yi kamar kun gaji? Sai wata daga cikin mutanen ta ce, ayya, ai sun gaji. Dubi yanayin matar tasa mana yadda take da nauyin jiki saboda gajiya. Sai ta ba su ruwa suka sha. Yaro ya kawo kyauta ya ba ta. Cikin godiya sai ta ce da sauran mutanen, in kun je gida ku ce na sami mijin aure. Ta bi yaro da matarsa ta fari. Suka kama hanya har suka isa fadar sarki.
Sarki ya yi masa masauki a kusa da fada. Yaro ya yi godiya, amma sai ya dubi sarki ya ce da shi, "Mai nasara, ina da dabbobi da yawa, saboda haka ba za mu iya zama a nan ba don kada mu dami mutane." Sai sarki ya sa aka gyara musu ƙaramin garken da zai wadaci sa guda ɗaya. Amma sai yaron ya ce, "Mai nasara, mun gode, amma a gaskiya wannan garken ba zai ishe ni ba." Sarki ya sa mutanensa suka share fili mai yawa, aka yi wani katafaren garke, ya sa aka nuna wa yaron tare da gargaɗin cewa idan bai cika shi da shanu ba to a bakin ransa. Sai yaro ya ce, "To, amma duk da haka ɗakin da aka ba mu ba zai ishe mu ba." Sai sarki ya sa aka ƙara gina ɗakuna da yawa. Bayan can sai ya sake nanata wa yaron in bai cika ɗakunan nan da mutane ba to a bakin ransa. Shi kenan yaro ya bugi bijimin sannan nasa, sai shanu suka dinga ɓarkowa daga jikinsa. Suka cika garken nan har ma wasu ba su samu wuri ba. Wuri ya turnuƙe da ƙura, suna ta kuka da kashi da fitsari. Da ya ɗan zunguri matarsa sai ga mata da yawa sun bayyana suka cika ɗakunan. Da sarki ya ga haka sai mamaki ya kama shi, ya dubi yaro ya ce, "Yanzu ba wani abu tsakanina da kai sai zaman lafiya da ƙauna. Abinka da ƙaran kwana." Da murna ta yi wa sarki yawa, sai nan take ya faɗi ya mutu. Ganin haka sai jama'an garin kuma sai suka ga yaron nan ne kawai ya dace da shugabanci, sai suka yanke shawaran cewa su naɗa shi sabon sarki. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, me kuka fahimta da wannan tatsuniya wacce cibiyar Dr. Bukar Usman ta wallafa a cikin littafin Taskar Tatsuniyoyi? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin mu ɗauke da wata tatsuniyar. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman ɗin mawallafiyar wannan littafi, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara,
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu a yau tatsuniya ce akan sarki mai sha'awar mata. Akwai wani mutum da matarsa suna zaune a garin Gabas. A duk garin babu wata mace da ta kai matarsa kyau. Ganin haka sai duk garin suka tsane shi, hatta sarkin garin, saboda kowa na son ya aure ta. Duk abu mara kyau da ya faru a garin sai a ce shi ne saboda tsana. Shikenan sai wata rana ya ce wa matar ya kamata su bar garin. Jin haka ya sa ta tambaye shi, ta ce, "Idan mun tafi ina za mu je? Kar fa mu je mu haɗu da wata wahala da tafi wadda muke ciki a yanzu." Mijin ya ce, "Eh, ba komai, ke dai ki shirya mu tafi kawai." Ta ce, "To mai gida, mu yi yadda ka ce." Suka kama hanya suka tafi. Suna tafiya sun yi nisa, gaba jeji baya jeji. Sai kwatsam ga su tsakiyar ruwa tsundum. Suka rasa yadda za su yi su fita. Sai matar ta ce, "Ai dama na gaya maka." Kamar daga sama sai bagatatan wata mata kyakkyawa ta fito daga cikin ruwan ta ce wa mutumin, "Zan taimake ku in fitar da ku, amma in za ka aure ni." Sai mutumin ya juya ya kalli matarsa, sai ita kuma ta ce, "Ka amince ka aure ta, tun da dai za ta taimake mu." Sai ya ce, "To, zan aure ta." Nan take matar ta tsamo su daga cikin wannan ruwa, Shi da uwar gida da amaryarsa suka kama hanya. Suna cikin tafiya sai kawai suka gansu suna tsakiyar wata wuta tana ci ganga-ganga, kuma ba su da wata dabarar kuɓuta. Sun yi dako-dako cikin tararrabi, sai kuma ga wata mace kyakkyawa ta fito daga cikin wutar, ta ce, "Me ya kawo ku nan?" Suka ba ta labarinsu, sai ta ce wa mutumin, "To zan taimake ku, amma fa in za ka aure ni." Mutumin ya juya ya kalli matansa, suka ce masa, "A halin da muke ciki yanzu, ai sai ka yarda ka aure ta ta kuɓutar da mu." Ya dubi matar ya ce, to ya aure ta, kuma ta kashe wutar suka wuce. Can bayan sun yi tafiya mai nisa, sai suka isa wani gari kyakkyawa. Suna shiga sai suka haɗu da wani mutum mai son taimakon jama'a. Bayan sun gaisa sai suka tambaye shi, "Malam, mu fa baƙi ne, kuma muna neman masauki, ko za ka taimake mu?" Mutumin ya tambaye su da cewa, "Ku daga ina kuka fito?" Suka ce, "Mu mutanen garin gabas ne." Mutumin ya ce, "Sannunku da zuwa, ai mutanenku mutanen kirki ne, kuma ma ai akwai dangantaka tsakaninmu. Mu je gidana akwai ɗaki ku sauka ciki." Suka tafi gidansa. Bayan kwana 2 sai mutumin ya je sanar da sarki cewa wani baƙo ya zo da matansa uku, amma na ba su masauki, shi ne na ga ya dace in shaida maka. Sai sarki ya ce, "To na gode, saboda in baƙo ya zo, ai ni ne da ɗawainiya, amma tun da ka karɓe su na gode." Sarki ya ba mutumin nan kyauta ya tafi. Bayan an kwan biyu fadawan sarki suka je wurin baƙon, sai suka tarar da matansa kyawawa kuma masu kama da juna. Suka je suka gaya wa sarki, "Ran sarki ya daɗe, ai baƙon nan ya zo da kyawawan mata kuma sun dace da kai." Sarki ya ce, "Mu je in gansu." Da suka je sai sarki ya ji duk duniyan nan ba wasu mata da yake so kamar su. Ya dubi mutumin nan ya ce, "Mu a nan garin, in baƙo ya zo sai an jaraba shi, sai ya ci jarabawar kafin ya zauna. Shi ne na zo yanzu mu je in jaraba ka." Sai baƙon nan ya ce, "To, ran sarki ya daɗe, ai sai mu je." A garin kuwa akwai wata rijiya mai zurfi wadda ba a buɗe ta sai bayan shekara uku uku, kuma mutane 50 ne kan taru su ɗaga murfinta. Aka kai baƙon nan aka ce ya buɗe rijiyar shi kaɗai, kuma idan ya kasa sarki zai kore shi daga garin, kuma daga ƙarshe ya ƙwace matansa duka. Baƙon kuma yana da ƙarfi irin na masu ƙashi ɗaya, wato ƙarfin baiwa. Da ya je sai ya tuɓe, daga shi sai bante, ya ɗaga murfin rijiyar nan sama ya ajiye a gefe guda, sai ka ce ba shi da nauyi ko kaɗan. Sarki ya ji haushin wannan, sai ya shirya masa wani tuggon, wato ya zara zobensa ya jefa a cikin rijiyar ya ce, "Ga zobena ya faɗa cikin rijiyar nan, ina so kafin gobe da safe ka fito min da shi, ko kuma in ka kasa in kore ka daga ƙasata bayan na ƙwace matanka duka." Sai baƙon nan ya ce, "To, Allah ya ja zamanin sarki, sai abin da ka ce." Ya koma masaukinsa yana kuka. Matan kuma saboda ganin halin da mai gidansu yake ciki sai suka tambaye shi, "Me ya same ka ne mai gida kake kuka haka?" Mai gidansu ya ce, "Sarki ne ya tayar min da hankali, domin ya ce in yi wani abu da nake ganin mai wuya ne, kuma ba ni da wata mafita a halin yanzu." Bayan haka kuma ya yi musu bayani akan yadda suka yi da sarki. Sai matar da ya samu a cikin ruwa ta ce, "Ai wannan abu ne mai sauƙi, kada ka damu, daga ina ka auro ni?" Mai gida ya ce, "Daga ruwa." Sai matar ta ce, "To zan yi iya ƙoƙari irin tamu ta 'yan ruwa." Can cikin dare sai ta rikiɗa ta zama 'yar ruwa, ta tsunduma cikin rijiyar, ta tsamo zoben sarki tare da wasu makamantansa masu yawa. Da ta kawo sai ta ce, "Mai gida ga su, wannan ne zoben sarki, waɗannan kuma masu kama da nasa ne. In ka je fada washe gari da safe sai ka zuba masa duka ya ware nasa. In ya yi sai ka ɗauki ɗaya daga ciki mai kama da nasan ka sa a hannunka ka zubar da sauran, duk wanda ya je ɗibansu kuma zai zama ƙasa." Mijin ya yi wa matarsa godiya, Da ya je sai ya yi duk abin da ta gaya masa, sai sarki ya ce, "Ka sake cin jarabawa, sai dai ba ita kenan za a yi maka ba." Kamar da wasa sarki ya kira babban ɗansa ya kashe shi, ya ce wa baƙon, "To gobe in baka tayar da shi ba, zan kashe ka kamar yadda na kashe shi, kuma in auri matanka." Baƙon ya dubi sarki a cikin tattausar murya ya ce, "To, mai girma, ni dai ban gane ba, abin naku ya kusa ya fi ƙarfina, amma shi kenan, sai goben." Da ya koma gida sai ya gaya wa matansa yadda aka yi masa a wannan karon. Nan take matarsa ta biyu ta ce, "Kar ka damu, tunda ni daga wuta na fito ka aure ni, zan yi iyakacin ƙoƙari irin na waɗanda suka fito daga wuta." Da dare ya yi sai ta je ta samo wasu magunguna ta kawo ta ce wa mijin, "Ga shi wannan, in ka je ka sa ɗaya a goshin gawan yaron, na biyu ka sa a hammatarsa, na uku ka sa a wuyarsa, na huɗu kuma ka sa a tafin hannunka, ka hura, to gawar za ta tashi." Sai mijin ya ce, "Anya, kina ganin yin hakan zai kai ga biyan buƙata? Amma bari in je in gwada, na gode." Da ya je fada sai ya yi duk abin da matarsa ta gaya masa, gawar ɗan sarki kuwa sai ta tashi. Mamaki ya kama mutanen da suka cika fada, jama'ar garin kuwa daman ba su cika son sarkinsu ba, a ra'ayinsu sarki bai kyauta ba da irin abubuwan da ya sa baƙon ya yi. Tsananin haushinsu ya sa nan take suka yi wa sarki tawaye, suna cewa wannan mutumin ne ya kamata ya yi mulki a garinmu. Sai wazirin garin ya ce, "A'a, kar mu yi abin da zai jawo da na sani, a ƙara yi masa jarabawa ɗaya, in ya ci ya zama sarki, in kuma bai ci ba a kashe shi." Sai mutanen suka ce, "To mun yarda, amma idan baƙon ya ci za mu kashe sarki, shi kuma ya hau kujeransa." Saboda haka suka ce wa baƙon, "Gobe matan sarki za su fito ka nuna uwar gida daga cikinsu, in ba ka nuna ba za a kashe ka, amma in ka ci nasara za a kashe sarki ka hau kujeransa." Sai baƙon ya ce, "Don Allah ku ƙyale ni haka nan. Waziri, a ji tausayina mana." Da waziri ya kalli mutanensa sai suka ƙi. Mafi yawancinsu suka dage akan sai baƙon nan ya yi jarabawar ƙarshe. Sai ya je gida ya gaya wa matansa. Jin haka matarsa ta uku ta ce, "To inda kishiyoyina biyu sun yi nasu ƙoƙarin, ya kamata ni ma in gwada tawa bajintar." Da dare ya yi sai ta sake kama, ta zama tsohuwa tana kakkarwa. Ta shiga gidan sarki. Tana shiga sai ta gamu da wata ‘yar sarki ta tambaye ta, "Yarinya, ki taimake ni da wuta mana, ina jin sanyi." Sai ‘yar sarki ta ce, "Ke wannan tsohuwa, tafi can, ba ki san abin da ke faruwa a fada ba ne, za ki zo neman wuta a nan?" Tsohuwa ta ce, "Ni kuma tsohuwa, me na sani, ni da nake gida a zaune?" ‘Yar sarki ta ce, "Ai akwai wani baƙo ne a garin nan, ya zo da matansa uku kyawawa, shi ne babana ya gani ya ce yana so. Gobe baƙon zai zo fada, in ya nuna uwar gidan babanmu za a kashe babanmu, in bai nuna ba to shi za a kashe, sai babanmu ya karɓe matansa. Mahaifiyata ce uwar gidan, kuma za ta fita daga ƙarshe ne a kan farin doki saye da fararen kaya." Tsohuwa ta ce, "To, haka ne?" ‘Yar sarki ta ce, "Eh, haka aka shirya domin kada baƙon ya ci nasara a kan babana." Tsohuwa ta ce, "To tun da ba zan sami wutar ba, bari in tafi." Sai ‘yar sarki ta ce, "A'a, bari in ba ki wutar tunda ba ki sani ba." Sai ta ba ta wutar. Da matar ta koma gida sai ta gaya wa mai gidansu shirin da aka yi domin ya nuna uwar gidan sarki. Washe gari fada ta cika, kowa ya hallara don ya ga abin da zai faru. Sarki ya fito ya zauna a kan kujeransa da dogari ɗaya tsaye a bayansa, yana riƙe da wata wuƙa mai kaifin gaske. Baƙo kuma aka haɗa shi da dogari ɗaya, shi ma yana riƙe da wata wuƙa. Matan sarki suka soma fitowa a jere. Duk sanda wata ta fito sai a tambayi baƙon, "Wannan ce?" Baƙo ya ce, "A'a." Wannan ta fito ya ce, "A'a, ba ita ba ce." Har aka kai kan ta 10, ya ce ba ita ba ce. Dama matan sarki guda 12 ne, kuma baƙon ya sani.
Da suka ga ya kai har 10, sai waziri ya fara matsawa kusa da shi yana cewa ta gaba ce. Baƙo ya ƙi amincewa. Ana haka har aka iso kan uwar gidan sarki, sai baƙo ya ce, to, ga ta nan ita ce. Ganin ya faɗi daidai sai wuri ya cika da tsuwa. Kafin a farga har an fille kan sarki, aka naɗa baƙo sarki, mata suka shiga guɗa da shagali, aka yi kwana da kwanaki ana murna. Bayan an ƙare biki, sabon sarki ya zauna daram a kan karagar mulkinsa. Suka yi ta damawa shi da matansa uku, mutanen garin kuma sai walwala, ƙasa ta yi kyau, ƙurungus kan kusu. Yara yara, ku biyo mu a cikin wannan littafi ta Taskar Tatsuniyoyi, wacce cibiyar Dr. Bukar Usman ta wallafa. Da fatan muna ilmanta. A madadin ita cibiyar, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Yara yara.
Iye iye.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta. Gata gata nan ku. Ta zo ta zo mu ji ta.
Shirin da cibiyar Dr. Bukar Usman ta ɗauki nauyi domin yara. Tatsuniyar tamu a yau tatsuniya ce akan gasar maharba. An yi wani maharbi gagararre a wani ƙauye. Wata rana yana zaune sai ya yanke shawara cewa akan ya kamata ya shiga uwa duniya, ko zai gano wanda ya fi shi gwaninta, domin ya koyo wani abu sabo a wurinsa. Ya haɗa kayansa ya kama tafiya yana cigiya, har aka ba shi labarin wani shahararren maharbi a wani ƙauye daban. Ya kama hanyan ƙauyen. Yana zuwa sai ya hango wani mutum da matarsa suna gona, ga jakinsu ɗaure a gefe. Ya matsa ya gaishe su, suka amsa masa, sai ya tambaye su, ko kun san wani shahararren maharbi a wannan karkarar? Bai sani ba ashe kaya ne ya kwance a gindin kaba, domin wannan mutumin shi ne maharbin da ya ji labarinsa. Sai manomi ya ce, ai ni ne maharbin, wani abu ne ka zo nema? Maharbi ya ba shi labarin abin da ya fito nema. Sai manomi ya yi murmushi ya kalli baƙo sama da ƙasa ya ce, to bari dai ka sha ruwa tukuna, domin na ga alama daga nesa kake. Baƙo ya yi godiya, sai manomin ya sa matarsa ta kawo ruwa a ƙoƙo ta ba baƙo ya sha ya ƙoshi. Can bayan baƙo ya ɗan huta sai manomi ya ce, yanzu tun da ka ce kai gwani ne a fagen harbi, to ina so ka cika mini wannan ƙwarya da ka sha ruwa ciki da ‘ya'yan aduwa, amma da kibiya ɗaya ne kaɗai za ka harbo su. Baƙo ya ce, ai wannan abu ne mai sauƙi. Sai ya zare kibiya guda ɗaya daga kwari da baka ya ɗana a gabansa, ya saki kibiyar. Nan take ƙwarya ta cika da aduwa. Ganin haka maharbi manomi ya ce, lallai ka yi ƙoƙari, amma ga wani gwaji na biyu, ina so ka harbi matata da ke noma, idan ka same ta to ka fi ni gwaninta. Baƙo ya ce, to, amma fa ni kibiyata ba na harbin banza da ita, sai ta yi kisa. Ga shi kai da matarka kuma kun yi mini abin kirki, ba na son in yi wani abin nadama. Ya kamata in yi gaba ko na tarar da wani gwanin. Sai manomi ya ce, kai dai ba na ce ka harbe ta ba? Sai baƙo maharbi ya harba kibiyarsa, kafin ta kai ga matar manomi sai ya zare tasa ya harba ta. Da tasa da ta baƙon suka zube ƙasa a gefenta baki ɗaya. Sai manomi ya dubi baƙonsa ya ce, "To ga shi ka harba amma ba ka same ta ba." Baƙo ya ce, "Yaya kake magana haka? Ni dai kibiyata ba ta faɗuwa ƙasa banza. Mu je mu duba." Suna isa wurin matar manomi, sai ga kibiyan baƙo a ƙasa, amma kuma sai da ta kashe wata gafiya. Sai baƙo ya ce, "To ka gani, yanzu a ganinka da ni da kai waye ya fi gwaninta?" Suka fashe da dariya suka yi bankwana. Baƙo ya koma ƙauyensu ya ba da labarin yadda suka yi da manomi. Mutane suka yi mamaki suka kuma shiga musu a kan wanda ya fi gwaninta tsakanin baƙo da manomi. Wannan kenan, ku biyo mu, mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce a kan gasar dabbobi. Wata rana zaki sarkin dawa ya tara namun daji da na gida ya ce, ya kamata a yi gasar kokawa tsakanin dabbobin daji da na gida. Ya sa aka kirawo kowane dabba matsayin ‘yan kallo, aka gyara wa zaki wurin zama a fage. Da kowa ya natsu, sai aka kira ‘yan gasar farko su fito su fafata. Kare da kura ne na farko, kuma kokawa za su yi. Suka fito fili kowa ya shirya. Da kura ta yi wani wawan kuka, sai kare ya ɓarke da zawayi ya gudu. Da ta ga haka sai ta yi ta murna irin ta waɗanda suka ci nasara a gasa. Sai aka haɗa kura da jaki suka shiga fili. Da jaki ya hango kura sai ya juya mata baya ya rufe ido. Da ta ga haka sai ta yi zaton jaki ya ji tsoro ne. Nan da nan ta yi kan jakin nan za ta ƙwaƙume shi ta ƙafar baya. Jaki kuwa ya taƙarƙare ya ɗirka mata harbi. Sai ga kayan cikin kura a waje, jaki ya fasa mata ciki, kura ta faɗi rica a mace. Jaki ya kama murna yana zagaye fili ana yi masa kirari. Haka aka ci gaba da gasar har aka zo kan kaza da giwa. Kuma daman daga su za a tashi daga wasa. Kowa ya ga kaza da giwa sai ya tausaya wa kaza. ‘Yan kallo suna cewa wannan haɗi bai yi daidai ba. Har wasu sun fara shirin barin wurin, amma suka daure. Ba su san kaza ta yi wani shiri mai kyau ba. Wato ta je fili ne rataye da wata jaka wadda ta maƙare ta da tsutsa da jar ƙasa. Makaɗa suka fara dukan fata, kaza da giwa kuma suka fara kokawa. Idan kaza ta yi tsalle sai ta zuba jar ƙasa a goshin giwa, ta dinga cewa, "Na kashe giwa." Da giwa ta taɓa goshinta sai ta ga wani abu ja kamar jini. Haka kaza ta rinƙa yi wa giwa, ita kuma giwa ta yi ƙoƙarin taka kaza amma ta kasa, domin kazar ta dinga zubar da tsutsotsi ne waɗanda suka shiga hancin giwa. Sai suka fara rikita ƙwaƙwalwar giwa har ta fara buga kanta a jikin wata bishiya saboda ƙaiƙayi da zafin cizon tsutsotsin. A garin haka dai giwa ta faɗi ta mutu. Kaza ta yi nasara nan take, sai aka naɗa ta sarauniya a fadar zaki. Dabbobi kuwa suka yi wa manyan dawa godiya saboda shirya wannan gasa. Bayan an tashi kowace dabba ta koma mazauninta, sai labari ya ƙara bazuwa a kan yadda kaza ta kashe giwa. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan muna ilmanta da waɗannan tatsuniyoyi. Wannan kenan, ku biyo mu, mu ɗora da wannan tatsuniyar. Tatsuniyar tamu ta gaba tatsuniya ce akan wasu ɓarayi su biyu. Akwai wasu abokai su biyu, dukansu ɓarayi ne na gaske, amma ba su san halin juna ba. Wata rana sai suka shirya ziyartar juna don sun ɗan jima ba su ga juna ba. Wanda ke unguwar kudu ne ya fara zuwa gidan abokinsa na unguwar yamma.
Yana isa ƙofar gidan abokin sai ya ji ana gulmar abokin, sai ya raɓe don ya ji abin da suke faɗa sosai. Ya ji masu gulmar suna cewa abokin nasa shahararren ɓarawo ne, kuma a duk garin babu wanda ya kai shi iya sata. Shi da ake yin gulmarsa kuma ya kama hanya zai ziyarci abokin na unguwar Yamma. Haka suka yi saɓani. Da na unguwar Yamma ya isa unguwar Kudu, sai ya tarar ana gulmar ƙwarewar abokinsa a fagen sata. To sanda kowannensu ke komawa gida sai suka haɗu a hanya, suna mamakin yadda suka jima ba su haɗu ba. Daga ƙarshe dai suka tafi shan iska da hira a bayan gari tare. Suna zaune a gindin wata bishiya sai can na unguwar Kudu ya hango kuciya a kan bishiyar. Sai na unguwar Yamma ya ce, "To ka hau ka ɗebo mana ƙwanta ba tare da ta tashi daga sheƙarta ba." Sai na unguwar Kudu ya yi sanda ya hau bishiyar ya kuma ɗebo ƙwan kuciyar nan ba ta sani ba. Yana saukowa sai ya hango wandonsa a hannun abokinsa na unguwar Yamma. Da ya taɓa jikinsa sai lura ashe ma abokin ne ya sace mai wandon a jikinsa kuma bai sani ba. Ƙurungus kan kusu. A madadin cibiyar Dr. Bukar Usman wacce ta wallafa wannan littafi, ni Aminu Jibril Gwadabe ke cewa saduwan alkhairi.
Gata gata nan